Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wani bidiyon. So bidiyon yau a gurguje zamu yi magana akan wani application da na kawo mana, wanda misali a ce kana so zaka tura ma wani ne yake takura maka ka tura masa bidiyo ta WhatsApp. So kuma bidiyon yana da nauyi, shine dalilin da yasa baka so ka tura masa. So wannan application din zan nuna maka yadda zaka rage wannan bidiyon nauyi, sannan kuma hasken ba tare da ya ragu sosai ba. Ko kuma misali a ce kai YouTuber ne, kana so zaka ɗora bidiyon ka akan YouTube, ka sauke bidiyon ka da high resolution mai kyau, ka sauke shi, to amma kuma yana da nauyi sosai, za ga kai kusan 2 gig. So akwai yadda za ka rage masa megabyte sosai ya fi rabi ma raguwan, so amma kuma hasken ba tare da ya ragu sosai ba a cikin wannan bidiyon insha Allah. So yanda zaka amfani da wannan application din shine yanda zaka ɗauko shi, ka je ka paste kan comment din wannan bidiyon da kake kallo. Kana yin comment da ko me kai comment kawai, ko da nice, ko da okay, ko da great, ko da me kai comment kawai, zan ajiye muku link din daga sama, shine na farko kawai, sai ka je sai ka taba shi. Kana taba shi kawai zai ɗauko maka wannan bidiyon a sauƙaƙe. So abin da zaka fara shine idan ka shiga wannan bidiyon zai dinga nuna maka wani kamar irin a poor connection detected na nasa, zai nuna maka wannan. So wannan application din baya amfani da data. So idan ka zo ma yana nuna maka wannan, kawai zaka dinga danna wannan retry din ko kuma ka danna gefen wayarka, so dan wannan abin ya ɗauke, kawai ka shiga cikin bidiyon ka amfani da shi. So abin da zaka shiga shine zaka yi amfani da wannan video compressor ne. Bari ta muku nan, daga nan za ku ga gashi nan video compressor. So nan wajen video compressor shine inda zaka ranga amfani da shi wajen rage nauyin bidiyo. Sannan kuma za ku ga ya zo da wani gu a nan wajen wanda idan kana so ma zaka dinga video to MP3, inda zaka dinga mai da bidiyo waƙa. Misali inda zaka dinga yin converting bidiyo an turo maka, kana so ka mai da shi waƙa, zaka iya shiga ta wannan shortcut din domin ka je ka zaɓi bidiyon ka da kake so ka mai da shi waƙa, sannan ka converting nasa. So amma tunda abin da ya kawo mu cikin wannan application din compressing bidiyo ne, rage wa bidiyo nauyi, so sai mu shiga nan wajen. So muna shiga direct kawai sai mu je mu zaɓi bidiyon mu. So zai nuna mu a nan wajen, za ku ga gashi nan babu bidiyon da ne converting, sannan kuma babu bidiyon da ne selecting. So sai shiga wajen wannan select video din, ina zuwa zan yi selecting din bidiyo na. So kar ka manta da application ɗin nan, nauyin da zai ɗauka kafin ya cire maka bidiyon ka ya danganta da nauyin bidiyon ka. Misali shine idan ka saka bidiyo, ya danganta da nauyin bidiyon ka yanda zai cire maka. So bari na zaɓi koma wani kalan bidiyo ne, amma kar ka manta kai yanzu idan ka zo in za ka yi amfani da shi, sai ka je ka zaɓi bidiyon ka a koma ina ne, sai ka je ka zaɓo shi, ka bi ɗaya bayan ɗaya ka duba ka zaɓi bidiyon ka. In ma kana so ka download din shi ne daga misali file manager ka kawai, za ka shiga wajen wannan lat din, sai ka browse video, sai ka je ka ɗauko bidiyon ka a file manager inda direct in ka san folder da yake. So sai ka zaɓi bidiyon ka, sai ka yi adding ɗinsa. So ni kawai bari in sa koma wani kalan bidiyo ne domin muku misali. So bari in zaɓi wannan bidiyon. So sai na danna wajen compress nan da ƙasa. Iya ma haka zai nuna mini asalin size din wannan application din, ko kuma in ce size din wannan bidiyon din. So daga nan wajen shine inda zamu dinga duba. Nan za ku ga 5.64 megabyte. So idan ne kasa, idan ina so in rage mana nauyi, za ku ga zan dawo misali daga nan za ku ga 2.74 megabyte. Daga nan wajen zan dinga amfani da shi wajen za idan na ƙara rage, za ku ga 2.12 megabyte. So kai ma bidiyon ka idan ya kai 2 gig, idan ka dawo da shi na wajen za ku ga bai fi mega 600 ba ko 700. So idan ka dawo da shi ne sai ka sa a yanda kake so. So nan shine inda zaka dinga duba asalin size din bidiyon naka. Idan kuma ka zo ƙasa, nan shine inda zaka dinga duba size din da kake so ka bar bidiyon naka. Amma kar ka manta, idan ka kawo shi ƙarshen nan, to hasken zai ragu sosai. So dan ka rage hasken ɗan, ya zama ka rage hasken ɗan kaɗan, sai ka bari a nan wajen. Daga ƙasan nan sai ka danna compress. Kana danna compress kawai za ku ga zai nuna maka suna. To kawai bari ne saving da wannan sunan, ko kuma ma misali bari sa sunan channel ɗina kawai. Na saka sunan channel ɗina Hausa Topics, kawai sai ne saving. Kawai za ku ga gashi nan zai fara. Gashi nan za ku ga already ya riga da ya fara. So kawai idan ma bidiyon ya nuna maka yana da nauyi bai fara ba, sai ka ajiye wayanka kawai kafin ka je ka dawo babu, already ya riga da ya gama yi maka compressing din bidiyon ka. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Da akwai sababbin zuwa da nake ga suna zuwa suna higo mana channel din mu. So muna godiya, ku ci gaba da bamu like da kuma comment a ƙarƙashin bidiyon mu wanda yake ƙarfafa mana gwiwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan channel mai suna Hausa Topics domin samun bidiyo na technology a harshen Hausa. Mun gode, mun gode, mun gode sosai.